Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane uku Allah ba zai kalle su ba a ranar kiyama. Ba ma wannan ba, wala yukallimuhum, kuma ba zai yi magana da su ba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga su mutane uku ɗin nan. Mutum ne yana da ragowan ruwan sha, sai ya hana wa matafiyi. Matafiyi ya ce, "Da Allah ya taimaka min da ruwan sha." Shi bukatarsa ta kare kan ruwan, amma ya samma matafiyin nan ya ki bashi. To shi wannan ko kallonsa Allah bai a kiyama. Da kuma mutumin da ya rantse akan cinikin wata kadara. Mutum ne ya yi ciniki da wani mutum akan wata kadara ta sayarwa, to sai zamanto ya yi rantsuwa. A dalilin wannan rantsuwa mutumin nan ya gamsu ya sayi wannan kaya. To shine mutum na biyu. Sai na uku, da mutumin da ya yi ma shugaba mubaya'a, ba dalilin da ya sa ya masa mubaya'a face dan duniya kawai. Saboda haka wannan ya dace da halin da muke ciki a yau. Idan ka dubi zaɓe da duk ake yi dan duniya, naka ce wani an zaɓe shi shugaba, duniya ake nema. Akasa.
Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.